Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Zakaran da Allah ya nufa da cara. Wanda marubuciya Nuslove ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Saratu a zaman da ta yi a gidan tabbas ta ga yadda ake zaman aure. Ta ga yadda ake tarairayar mace, ta ga yadda ake nuna ƙauna da yi wa matar gida bauta. Kai, yadda ta ga Alhaji Abdullahi yake tattalin matarsa har abin yana ɗaure mata kai, uwa uba. Idan ta ga daular da Hajiya Aisha ke ciki, abin na ba ta mamaki. Daga nan ta fara saƙar zuci tana ayyana ɗimbin dukiyar da ke tattare da ahalin babu magaji ko guda ɗaya. Sai wannan cikin da ake ta lallaɓa shi kamar ƙwai. Daga tunani sai ta fara jin ina ma ita ce. Ƙaramar hassada ta fara ɓullowa. Daga wannan tunanin sai kuma ta fara hango kanta a matsayin Hajiya Aisha da ita ce ita da ta yi kaza da kaza. Kai, a hankali dai shaiɗan ya fara tasiri a cikin zuciyar Saratu. Sai ya kasance tana jin haushin ni'imar da Allah ya ba wa Hajiya Aisha. Domin ta fara ji a ranta ina ma duk wani jin daɗi ya bar Hajiyan ya dawo gare ta. Sai ya kasance yanzu duk wani buɗi na alkhairan Hajiya, Hajiyan ba ta so. Ta tsani ririta cikin da suke, musamman wannan tsohuwar Hajjajin. Duk da tana mugun tsoron tsohuwar saboda Hajjaju ba ta sake mata ba sam. Don kullum suka keɓe da Hajiya Aisha ce mata take, "Shatu, hankalina ya kasa kwanciya da wannan 'yar aikin taki. Dan dai kin matsa ne kuma ba a so a hana ki abin da kike so a wannan yanayin da kike ciki." Sai Hajiya Aisha ta yi murmushi kawai don ta san halin uwar mijin nata, ita ma sarai ba ta cika yarda da mutum da wuri ba. To Saratu idan ta ga Hajjajin na yin nan nan da cikin Hajiya Aisha sai ta ji kamar ta make ta. Kullum ta zo ɓangaren ba ta da abin da take fara faɗa. Sai ina mai gidana. Daidai da mutanen gidan ba su san me take ba. Don fuska biyu ta nuna musu, a fili nunawa take ta fi kowa ƙaunarsu. A baɗini kuwa ji take kamar ta harbe su. Ana nan haka wata rana likitar da ke zuwa har gida duba Hajiya Aisha ta zo ba ta same ta a falo ba sai Saratu da ke mopping. Ita ce ma ta shaida mata Hajiya na sama tare da Alhaji. Nurse ɗin ta ja tsaki haɗi da zama kan kujera, ƙasa-ƙasa ta fara magana. "Aikin banza, ciki kamar kanta farau, a yi ta ririta shi sai ka ce ƙwai. Wallahi suka ishe ni ina iya sanadin cikin nan ya bi rariya." Ta ja tsaki tana kwanciya jikin kujerar. "Kika ce me?" Ta ji an yi magana daga bayanta. A tsorace nurse ɗin ta juya tana kallon Saratu riƙe da ƙugu. Ga abun mopping a hannunta. Ita nurse tsabar zancen zucin da ke cinta nesa sam ta manta da Saratu a falon. Cikin wayancewa bakinta na rawa ta ce, "A ban ce komai ba ai." Ta yi magana tana mai yin fuska. Saratu ta saki murmushi tana kama bakinta ta ce, "Au, ashe." Nurse ta zaro ido ta ce, "Ke, na ce ba abin da na ce." Takowa Saratu ta yi a hankali ta matsa jikin kunnen nurse. Nan ta zayyane mata dukkan abin da ta ce, sannan ta ɗago kanta tana mai bin nurse da kallo. Ta ce, "Ko ban ji daidai ba?" Nurse da ta daskare tun ɗazun jikinta na ɓari ta ce, "To na ji, don Allah ki rufa min asiri, ba nufina ba kenan wallahi." Saratu ta maka mata harara ta ce, "Kuma kike so ki raina min hankali?" Nurse ta ce, "To ki yi haƙuri kin ji, don Allah kar ki faɗa mata, wallahi za a iya ɗaure ni a kan wannan maganar." Saratu ce ta bushe da dariya tana kama cikinta daidai lokacin Hajiya Aisha ta sauko tare da Alhaji zuwa falon ƙasa. A take dariyar Saratu ta maƙale tana mai sunkuyar da kanta ƙasa. Wani tuƙuƙin takaici na sukar ta a ƙirji. Kusan hakan ne a ɓangaren nurse, ita ma kamar an caki kibiya a ƙirjinta haka ta ji. Abu ya riƙe mata maƙogwaro. Tana takaicin wannan abu. Wai me yasa komai Aisha Usman sai ta fi ta da komai ne a rayuwa? Tun suna school Aisha Usman take binta da komai, har ta ƙoƙari ma da fagen kyau. Kafin Aisha ta zo school ɗinsu ita ce mai kyau da ƙoƙari, amma zuwan Aisha ya dusashe nata tauraron. Abin da ya ƙona zuciyarta kenan take jin tsanar Aishan har cikin ranta. Duk wata ƙulla-ƙulla da za ta yi don hana ci gaban Aisha Usman ta yi, amma abin ya ci tura. Lokacin da ta ji wa Aisha za ta aura sai da nurse wato Habiba Ta ji kamar ta kurma ihu don takaici. Har ƙwallar baƙin ciki sai da ta zubar saboda yadda ta ga Aisha za ta shiga daula ba itan ba. Don tun a zamanin baya zuri'ar Alhaji Abdullahi masu kuɗin gaske ne. Duk da haka ba ta zauna ba sai da Habiba ta bi bokaye don hana zaman lafiyar Aisha Usman. Haka ta sa aka yi mata asiri kar ta samu ciki, shine abin da ya ƙara jan lokacin Hajiya Aisha kenan. Da ke Alhaji Abdullahi ɗan halak ne, sam bai damu ba, ya fawwala wa Allah komai kuma shi suke roƙon ya ba su. To da ke Allah maji roƙo ne, sai ga shi ya amsa addu'arsu. Dawowarsu Najeriya gaba ɗaya ya yi daidai da tahowar ƙaramin cikin Hajiya Aisha. Ko da Hajiya Aisha ta je hospital domin a duba ta, a nan maternity ta haɗu da Habiba Musa, wato nurse. Da murna Aishan take gaisawa da Habiba yayin da ita Habiban ke gaisawa da ita cikin mamaki har da suɓutar baki wajen faɗin, "Wai da gaske ciki gare ki?" Hajiya Aisha ta ji abin wani iri sai kuma ta share ta ce, "Ikon Allah kenan." Habiba ta yi yaƙen dole ta ce, "Ba shakka haka abin yake." Nan dai suka yi musayar lambar waya. To daga ƙarshe dai Hajiya Aisha ita ta nemi Habiba tana zuwa gidanta duba ta saboda wuyar da take sha. Kuma 'yar aikinta Saratu ciki gare ta ita ma. Sai ana duba ta, idan ya so sai ta dinga biyan ta. Haka Habiba ta amshi tayin Hajiya Aishan kuma kullum cikin takaicin cikin take. Musamman idan ta yi duba da daular da Aisha ke ciki yanzu za ta sake samun ɗimbin dukiya matuƙar aka haife abin da ke cikin. Kullum nazari da tunanin yadda za ta yi da cikin Hajiya take saboda security ne ko ta ina a gida. Kuma kar ta ɓarar ta hanyar magani ko wani abun a gano ta. Ga shi boka ya ce mata cikin nan fa sai ya zo duniya, sai dai ta yi haƙuri. Wannan karon ko kuma idan ta matsa ita za ta halaka. Dan dole ta zuba wa sarautar Allah ido, amma fa ba don zuciyarta ta so ba. Kina ta jira ko? Hajiya Aisha ta katse mishi saurin nasu. Da ɗan yaƙe Habiba ta ce, "La sai ka ce wani abu, ban wani daɗe ba ma, barka da safiya Alhaji." Ta yi magana tana kallon side ɗin da yake, da fara'a shi ma ya amsa, hankalinsa na kan matarsa. Yana mai daidaita zaman Hajiya Aisha kan kujera. Nan ya masa sallama ya tafi, ɗan cije lips Habiba ta yi. Kafin ta ɗan saci kallon Saratu da ta ɗaga mata gira, alamar ba ta manta zancensu na ɗazu ba. Saurin kawar da kanta ta yi, ta jawo jakar hannunta ta ce, "Hajiya, ga maganin da na ce zan kawo miki, sai ki sha." Hajiya Aisha ta karɓa ta ce, "Kai na gode sosai, dama na wajena ya kusan ƙarewa." Habiba ta ɗan yi murmushin da bai kai zuciya ba ta ce, "Allah dai ya raba lafiya, amin." Hajiya Aisha ta furta tana murmushi kafin ta ce, "Sai ki duba Saratu." Saratu ta matso kusa ta ce, "Hajiya, wallahi lafiya lau nake Hajiya, sai dai na yi miki fatan alheri. Ina godiya sosai bisa ɗawainiyar da kike mana." Hajiya Aisha ta ce, "Ba komai, ai yi wa kai ne, gaskiya ne, Allah ya ƙara buɗi." Saratu ta faɗa tana miƙewa wajen mopping ɗinta ta yi, ta ɗauko ruwan mopping ɗin ta yi waje. Ganin haka ya sa Habiba nurse ta yi wa Hajiya Aisha sallama a gurguje ta bar falon. A can nesa ta hango Saratu, da sauri ta cin mata. Saratu ta dakata da tafiya da saboda yadda ta ga ta sha gabanta, murya ƙasa-ƙasa saboda kada masu kai kawo su ji su. Habiba ta ce, "Don Allah Saratu kin haƙura?" Saratu ta ce, "A nawa?" Habiba ta zuge jakarta da sauri ta zaro 2,000 ta ce, "Ga shi don Allah, shi kenan ko?" Kut lallai ma. Saratu ta furta tana duban Habiba ta ce, "Da ke an ce miki ni matsiyaciya ce ko? Da da ne sai na ce sai kin bani abu mai nauyi, ba yanzun da idona ya buɗe na san me ake nufi da daula ba nas." Habiba ta rufe bakin Saratu da sauri ta ce, "Ki daina ɗaga murya mana, za a ji mu." Saratu ta ƙwace bakinta ta ce, "Saboda na ga kina neman raina min wayo ne, kuma a yanzun na so tona miki asiri zan samu ɗimbin dukiya ta ban mamaki." Habiba ta ruɗe ta ce, "To yanzu me kike so na miki?" Shiru Saratu ta yi ta ce, "Ai kin san gidana ko?" Habiba ta ɓata rai ta ce, "Ba na son wulaƙanci. Dan kin ga ina ma bin ki? Ba na son wulaƙanci. Dan kin ga ina ma bin ki?" Saratu ta matsa za ta wuce ta ce, "To ai shi kenan, ki saurari sammaci."
Da sauri Habiba ta riƙo rigarta ta ce, to na ji. Da na sani sai aka yi me? Saratu ta ce, sai ki same ni da safe kamar ƙarfe 8 kafin na zo nan, lokacin na yi nazarin abin da za ki bani. Sosai Habiba ta haɗe fuska ta ce, ke ko aikatawa na yi iyakaci kenan, ba zan zo ba. Saratu ta ce, wannan kuma ruwanki. Ta yi magana tana wucewa abinta. Habiba da ke tsaye ta ja tsaki mai ciwo sannan ta juya a tunzure ta bar gidan gaba ɗaya. A daren ranar Saratu ba ta rintsa ba, tana ta saƙa da warwara. Har ta Malam Sale sai da ya tanka, saboda idan ya buɗe ido sai ya ganta a farke, amma ta ce masa kar ya wani damu kansa, ai yanayin cikin ne ya zo da haka. Nan kuwa ƙarya take masa, tana tunanin babban hukuncin da za ta yanke ne. Da ke Malam Sale yana yin asuba baya dawowa gida sai dare, shi ya sa bai iya tsaida ido ba. Saboda bacci da gajiya haka ya ci gaba da shan munsharinsa, ita kuma tana nazari. Kafin wayewar gari kuwa har ta gama yanke abin da za ta faɗa wa Habiba Nurse. Washegarin ranar kuwa ƙarfe 8:15 sai ga Habiba Nurse a gidan Saratu. Saratu da tun ɗazun take zaman jiranta ta tashi cikin zumuɗi tana faɗin, lale marhaban da zuwan Nurse gidan Saratu. Nurse sai yatsuna fuska take tana kallon gidan a wulaƙance. Saratu bata damu da hakan ba, sai ma murna da take saboda abin da ta yanke ya mata daɗi. A wulaƙance dai Nurse ta zauna a gefen tabarma tana kallon Saratu. Saratu ta ce, haba Nurse, irin wannan ɓata rai kamar ni na ce ki yi suɓutar baki. Nurse ta wurga mata harara tana jin takaicin yadda Saratun ke mata, ba don ta ji komai ba, ta san bata isa tana maida mata magana haka ba, amma kalli daga jiya zuwa yau ta maida ta kamar kakarta. Lallai masu iya magana sun yi gaskiya da suka ce mutunci madara ne, idan ya zube ƙasa baya kwasuwa. Ina jin ki. Nurse ta furta a taƙaice. Saratu ta saki wani murmushin mugunta kai tsaye ta ce, a jiya na ji kina zancen da kina da dama za ki watsar da cikin Hajiya Aisha ko? Da mamaki Nurse ta zaro ido ta ce, haka ne, kin ji ai, to me zan baki ne? Dan kar ki faɗa mata, ni kina ɓata min lokaci. Saratu ta ce, so nake na ƙarasa miki cikar burinki. Yanzun kam hankalin Nurse ne ya koma kan Saratu gaba ɗaya. Da matuƙar mamaki ta ce, me kike nufi? Saratu ta saki dariya kafin ta ce, Nurse kenan. A taƙaice dai yadda kike jin haushin cikin jikin Hajiya, ina tunanin na fi ki jin takaicinsa. A razane Nurse take bin Saratu da kallo cikin ɗimbin mamakin kalmar da ta ji daga gare ta. Karkaɗa kunnenta ta yi ta ce da Saratu, "Da Saratu nake magana?" Saratu ta ce, ƙwarai kuwa, abin da kika ji har cikin raina nake faɗa miki. Nurse ba ta san lokacin da ta bushe da wata irin mahaukaciyar dariya ba har tana dukan cinyarta ta ce, kan bala'in nan, kai ya sa. Lallai masu iya magana sun yi gaskiya da suka ce mutum mugun ice. Hajiyar taki yau ita ce abar farautarki? Saratu ta ce, ato na yi laifi? Ke, ita fa duniya kowa kansa ya sani, sai ana yi ana rufe ido a manta da abin da ya faru baya, sannan a ci gaba. Nurse ta ce, gaskiya ne, yau na haɗu da shaiɗaniyar da ta fi ni. Saratu ta ce, kaɗan ma kenan idan kika ji abin da na yanke. Nurse ta ce, to me kika yanke game da cikin? Kar ki manta fa, babu batun yin amfani da magani don fita ƙasar waje ba wahala ba ce a wajensu. Yanzun kuwa sai a gano musabbabin zubewar cikin, idan kuwa gun boka ne, ni ma na buga na gaji tun kafin cikin ya yi nisa. Saratu ta ƙyalƙyale da dariya kafin ta ce, ni duk wannan tunanin ban yi su ba, saboda na san kafin na yi tunanin kin gwada babu sa'a. Nurse ta ce, to ke me kike taƙama da shi ne haka har kike jin yaƙini a zuciyarki? Saratu ta yi juyi da idonta cikin tsantsar mugunta da haɗa tuggu ta ce, kamar yadda aka yi mana scanning, ni da Hajiya yara maza ne a cikinmu. Kuma lissafi ya tabbatar da lissafin watannin cikinmu tare yake tafiya. Haka nake so duk ranar da muka haihu, ki tabbatar kin faki idon mutane kafin a yanyame jariran ki yi mana musayar 'ya'ya, ma'ana ki ɗauko yaron Hajiya Aisha ki kawo a matsayin nawa ne, sannan ki ɗauki nawa ki kai wa Hajiya Aisha a matsayin nata ne. To daga lokacin To daga lokacin ni kuma zan yi ƙoƙarin nesa da jaririn yadda ba za a fuskanci matsala ba. To idan har yaran suka girma, kin ga kenan ɗana ne a wajen Hajiya Aisha, ni kuma nata a wajena. Sai sun gama sakankancewa nasu ne, sannan sun mallaka masa komai na duniya, sai mu yi ƙoƙarin kashe su. Sannan mu san irin mafitar da za mu samu don yaron ya yarda ni mamansa ce. Ko da ƙarfin sihiri sai mu jawo ra'ayinsa a lokacin da muka tabbatar da duka ahalin gidan ba sa duniyar kenan. Tafi Nas ta hau yi tana buɗa, can ta ce, ba shakka burina na tarwatsa farin cikin Hajiya Aisha yana gab da cikawa. Ni dama babu abin da na fi tsana sama da na ga tana farin ciki. Ke tun a school ɗinmu na tsane ta. Don haka shawarar da kika kawo ta yi sosai. Na kuma jinjina da basirarki. Da ina miki kallon kamar tunkiya, ashe kina da wayo. Duka Saratu ta kawo wa Nas ta ce, ban son wulaƙanci, abin har da baƙar magana. Dariya Nas ta yi sannan ta ce, babban farin ciki na shine na hango ɗanki shine a gidan suke riƙe da shi a zaton nasu ne. Alhalin ba hakan ba ne, gefe guda ɗan nasu yana ƙarƙashin baƙar rayuwa a gidan. Nan ta ƙarasa magana tana kallon tsarin yanayin koɗaɗɗen gidan da Saratu take ciki. Saratu ta sa dariya ita ma ta ce, tabbas zan yi masa riƙo na Allah ya tsine. Domin sai ya gwammace bai zo duniya ba. Zan wulaƙanta shi a idon duniya, zan ƙasƙantar da shi. Zan zame masa tamkar baƙin kumurci don ba zai taɓa samun farin ciki daga gare ni ba. Yayin da ɗana yana can cikin daula ana yi masa riƙon gata. Rarrafan kafet. Nas ta miƙa hannu suka tafa ta ce, kamar kin shiga raina kenan. Sai ga shi kin riga ni furtawa. Abin da zan ce miki kenan, kar ki raga wa ɗan ko kaɗan. Dan na fi so na ga jinin Aisha na wulaƙanta.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.